Annabi Muhammadu ya ce duk wanda ya biya wannan tasbihin, Allah zai baka aljanna. Allah ya ba mu da falalansa. Masoya manzan Allah, ai sharing ga masoya Annabi. Annabi ya ce duk wanda Allah ya taimake shi ya biya wannan tasbihin ƙafa ɗaya, ya ce Allah ya yi maka gafara kuma Allah ya baka aljanna. Wata tasbihi ne? Ita ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Duk wanda ya biya kafa ɗaya, Annabi ya ce Allah ya yi maka gafaran zunubanka kuma Allah ya baka aljanna. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara gaya mana, ya ce duk wanda ya biya ita kuma wannan tasbihin, Allah zai dasa maka itatuwa itatuwa a cikin gidan aljannanka. Wata tasbihi ne? Ita ce subhana rabbiyal azimi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Duk wanda ya biya kafa ɗaya, Allah zai dinga dasa maka itatuwa na daɗi, itatuwa na kayan marmari a cikin gidan aljannanka. Masoya manzan Allah, Allah ka bar mu da manzan Allah. Allah ka ba mu aljanna da falalansa, ka nisanta mu da wuta dan albarkacin shugaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka tabbatar da mu a cikin masoya Annabi na haƙiƙa, zahirinmu da baɗininmu, albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah muna tawassali, Allah ka ba mu dama mu je mu ziyarci manzan Allah zahira.